Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mai tambaya yake cewa, malam, idan mutum ya yi niyya, shugaba ya umurce shi da cewa a fita a je jihadi fi sabilillah, sa'an nan kuma yana da iyaye sai suka ce su kuma ba su yadda ya je ba, shi shugaba kuma ya umurce shi, yanzu malam zai bar bin umarni iyayen shi bi na shugaban ne ko dai zai bi na iyayen shi?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, shugaban wani irin shugaba? Idan amirul mu'minina ne, kamar manzon Allah sallallahu ya ce ka fita jihadi, ba dama iyayenka su hana. Ko sai na Abubakar, ko sai na Umar, ko sai na Uthman, ko sai na Ali. Khalifa na musulunci. In ya ce ka fita jihadi, an riga an ayyana ka. Idan ayyana ka jihadi ya zama wajibi a kanka. Idan ya zama fardu aini a kanka, iyayenka ba za su hana ka ba. Amma idan ba a ayyana ka ba, ko da manzo sun ya kira a zo a tafi jihadi, in dai bai ce wani lalle ka je ba, to sai da izinin iyayenka. Shi yasa wani da ya zo ba da izinin iyayensa, manzo sun ya ce ka je ka nemi izinin iyaye, ko ka je ka ba iyayenka dariya kamar yadda ka ba su kuka, shine jihadin ka. Manzo Allah ya mai da shi saboda iyayensa ba su ba da izini ba. To amma idan kana nufin shugaban wata ƙungiya, to wa ba shi wannan daman? In wata ƙungiyar ku ne misali, shugaban wata ƙungiyar ku ya ce ka fita jihadi, iyayenka suka ce kar ka fita, to babu inda zaka je, dan ba wanda ya bashi wannan fawa din. So da haka ban san wani shugaba yake nufi ba shi mai tambayan, tunda yanzu shugabannin kala kala ne. Akwai wanda ma ba su cancanci shugabancin ba, amma kuma an ba su, su ne khalifofi, su ne masu karɓan haƙoƙa na asalin shugabanni wanda musulunci yake wajabta a musu biyayya. Na'am.
Wannan yake cewa, malam, in ce idan kana yin tahiya kana motsa yatsanka kaman kana marin shaiɗan ne, kuma gaskiya ne?
Eh to, wanda dai abunda dai Ibn Abi Zaid ya faɗa a risala, hikimar motsa ta za ta zama kamar guduma ne na koran shaiɗan, kamar guduma ne da kake koran shaiɗan. Ma'anan koran shaiɗan, koran tunaninsa. In kana haka, kaman kana kore maka waswasi a zuciyanka ko wani tunani na zuci wanda zai sa ka shagala daga sallanka. Amma dai asalin motsa yatsan kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata a sunna, ko ka san hikiman ko baka sani ba.
Ya ce malamai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mutumin da yake karanta Alƙur'ani baya rerawa. Me yasa malam aka ce haka?
Saboda Qur'ani an sunnanta rera shi. Man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna, wanda ba rera Qur'ani ba tare da mu. Me rera shi? Ka karanta shi yanda Laraba suke karanta shi, ka rera shi, domin shine zai fitar da daɗin Qur'ani da mu'jizansa. Alhamdulillahi rabbil alamin, yana haka kace alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka, kaga bai zai daɗi ba ai, mu'jizansa ba ta bayyana. To sai ka rera shi yanda ake rerawa. To wannan rerawan yana fito da mu'jizan alqur'ani, yana fito da daɗinsa da ƙayatarwansa da kyansa da rashin ƙosawa da shi da sauransu. Shi yasa ake son ka rera shi, ba a son ka dinga karanta shi kaman kana karanta wasiƙa. Na'am.
Wannan yake cewa, malam, ka ja hankalin mutane masu zuwa masallaci tare da turare mai ƙarfi su sa sai su shigo da shi cikin masallaci su zauna, kuma yana cutar da wasu.
To ko bare bari ne? To turare kala kala, turare mai ƙarfi mai wanda har zai iya cutarwa, ban san wani irin turare ba ne. Amma dai ɗan adam galibinsa yana son turare, kuma turare sunna ne. Kuma duk lokacin da turare ya zama mai ƙarfi sosai, mai ƙanshi, ya fi ɗaukan, ya fi burge mutum. In ka ji shi ma ƙila ka tambaya, kai turaren kan nan a ina ka saye shi, kowane irin turare ne. To amma ba shakka akwai wasu kalan turarurruka wanda wasu suke kuka da su cewa suna cutarwa. Ko turare ne kila ko na magani ko na wani laƙani, ba mamaki. Yawwa, amma in ba haka ba kam ai asali turare kan bai kamata ya dame ka ba.
Bai kamata ya dame ka ba in dai turare ne mai kyau. To sannan akwai wanda kuma shi a ɗabi'ansa shi ba son turare. To kaga shi wanda zai sa turare bai san ba ka so ba. In ya zo ya zauna kusa da kai, in a ɗabi'anka ne ba ka so, kai sai ka tashi ka koma gefe inda baya abun nan, inda baya kusa da kai, inda bai zai cutar da kai ba. Amma galibin turare kan ba cutarwa yake ba. Yanzu kaga wanda ya tambaye ne yana nufin a wannan masallacin ne wani yake shiga da shi. Kaga mu taɓa jin wani turare da yake cutar da mu a nan ba. Shine yake ji, kila kaga matsalar za ta zama tasa ne. To amma ala ayi hali mai sa turare ya sani in turaren da yake sawa wani irin kala ne mai cutar da mutane, to don Allah ya daina. Ya sa turarensa mai kyau wanda kowa zai ji daɗinsa ya ji ƙanshinsa. In kuma turare ne wanda kowa yana jin daɗinsa, sai wani mutum daban shi ko ba jin daɗi, bara a hana ka sa turarenka ba, domin wannan kuma matsala ne daga wurinsa. Sai ya canja wurin da zai zauna, amma ba za a canja sunnan sa turare saboda wani baya so ba. Na'am. Masu buƙata dai Allah biya musu bukatun su na alkhairi, mu ma Allah biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. A kamar yadda muka faɗa, gobe za mu yi karatu a masallacin Dobeli da jibi duka in Allah ya yarda, kamar yadda na sanar a masallacin Dobeli. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.